Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 41. Anti, me zan sha ne ƙiba? Babu kam, domin jikin babanki kika ɗauko mai cike da jijiyoyi. Gara ma naki da nashi, saboda ya fi ki hasken fata, sai abin yi masa ba kyan gani. Shi yasa aka ce idan zaka zaɓi abokin rayuwa, ka zaɓo mai kyawun sufa, gudun samuwar irin haka. To Halima ba mai bata shawara ta je, sai ta ga wuya. Kai Hajja, wannan irin shiri ba tsagaitawa? Amsa na baki domin kada ki ɓata kanki lokaci akan abin da haka Allah ya nufa da ke. Ni kam sai na murje insha Allahu. Ai kuma sai ki tunda zancin kike so. To in baki sani ba, Zulfa har asibiti a Cairo ta kai ki sai da kike yar shekara 4. Amma zancen ke naka halittar ki yake ba kya cikin masu ƙiba. Ni kam Hajja ki bar ni haka mana, kada jini na yawo. Dariya muka sanya ta fice da sauri tana gunaguni. Yau Fatimatu, dama wurin ki na zo. Tashi zaune nai akan magana Halimatu ce. Dan Allah ko me za ta yi miki kada ki biye mata, domin ita haka Allah ya yi ta. Mai rigima da sa ido tun tana yarinya. Ki ɗauke ta tamkar Zulfa'a domin abu ɗaya ya yi su. Domin abu ɗaya ya yi su. Uwa take gare ki, tsakaninki da ita ban girma. Insha Allah za ki same ni mai kiyayewa, kuma halinta tun na saba da shi. Masha Allah, Allah ya miki albarka. Amin. Ba da abin da ke damun ki ko? Eh, alhamdulillah. Me za a dafa miki da daddare? Tuwon dawa miyar ɗanyen kuɓewa. To fa, yau kuma shi ake so? Rufe fuskata ne cike da jan kunya. Bari na sanya a nemi mana garin dawa don ba mu taɓa ajiye shi ba. To Hajja, a yi na masaran zan ci, amma shi a yi miyar kuka kada a cika manja. An gama Fadimatu. Bayan ta na da kallo cike da ƙaunar tsohuwar mai tarin nagarta, kiran momi ne ya shigo wayata, na ɗauka cike da zamuɗi. Sai jin muryar Abdul ne yana gaishe ni. Lafiya lau abokin faɗa, da fatan kana lafiya. Lafiya lau Anti Batul. Ya garin Borno? Lafiya lau. Masha Allah. Anti B, yaya takwara? Ya ce mikin kusa haihuwa. Anti B, yaya takwara ya ce miki kusa haihuwa ko? Da gaske ne? Da wasa ne. Kai amma takwara ya gama da ni. Ya sa ina ta faɗa wa mutane, har mama na kai rahoto. To suka koma ka ce musu wasa ne. Allah ban iyawa, sai da in ta addu'a kafin ki dawo ki wuce. Ƙarasa mana, ya ka tsaya? Mara kunya banza kawai. Allah na dawo sai na mari bakinka. Afuwan anti. Tsaki na ja tare da datse kira. Oh, ni batun na ga ta kaina. Sai ta yarda da ni AA yake yi baya ko jin kunya? Ya rabu ka kintsa bakin bawan nan naka. Ya rabbi, ka kimtsa bakin bawan nan naka. Da daddare duk muna zaune a falon Hajja, hira ake cike da nishaɗi, sako ya shigo wayata. Lokacin bacci yayi, ki taso mu je. Kallon inda yake zaune nai, ya kanne min ido ɗaya. Matsawa ne jikin mami, na ɗaura kaina saman kafaɗinta. Dota ya dai, jikin ne? A'a. Bacci ne? Girgiza kai ne. Ke mami ce ko? Sirriyar dariya na saki ina ɗaga kai sama. Ki yi haƙuri, kin kusa ganin ta. Domin tare za mu koma ko mijinki bai shirya ba. Cike da jin daɗi na rungume ta ina kallon Mama Halima ta gefen ido, wacce ke ta zabgo min harara. Sakon ya kuma shigowa. Gulma mu ke yi mami. Harara na wulla masa na zame na kwanta kan cinyar mami. Tsaki Mama Halima ta ja. Iskancin banza. Gote gote da ke kina abin yara don samun wuri. Ikon Allah. Yanzu Halima duk shekarun nan baki canza ba. Neman magana da shiga shiri da bai shafe ki ba. Kina nan da halinki? To yan karere wanda zaman dangin ta ya gagare ta aka zo maula za a ishe mu da isa na be. Halima, kina da hankali kuwa? Dama kin basa gwasale ni akan bare. Dama kin saba gwasale ni akan bare. Yanzu ma dan kin yi ba damuna zai ba. Halima, ki yi mana shiru. Wai me yasa ki ba a zaman lafiya da ke ne? To ni Hajja me na yi? Daga faɗar gaskiya sai a ce na yi ba daidai ba saboda komai na yi laifi ne? Ki yi min shiru ko ranki ya ɓaci. Tunda haka kike so a yi ta miki sababi gaban ɗiyoyinki. Tashi ta tafi ce, tsaki Hajja ta ja tana ba Mama Indo haƙuri. Wacce ita ko damuwa ba ta yi ba domin ta san wace ce Mama Halima. Zan tafi, ina jiran ki a set ɗina idan har kina son zaman lafiya. Idan kuma kin ƙi, haɗuwar ba zai miki kyau ba. Ki tuna karanmu na kwanaki. Kallonsa ne tamkar zan yi kuka, da ido nake roƙonsa. Ɗaure fuska ya na kalli gefe na inda Mama Indo ke zaune. Muka haɗa ido ta saka min murmushi. Na sosa tsinin hanci na, na maida masa da amsa. Please Abdul, ni da ban da lafiya me zan yi maka? Don Allah ka bar ni wurin mami. Harara ya mako min ya miƙe ya iso gaban mami. Ya mata sallama tare da Hajja. Kafin ya tashi ya kai hannu ya mintsili cinyata. Na kwakwalla ihu ya bar wurin da hanzari ganin mami ta kawo masa doka. Son ya san kan keta wallahi, wannan ai cin zali ne. To ki kora ta mana ta tafi wurin mijinta in dai faɗan gaskiya ne.
Ciwon Mama Indo cikin dariya Hajja na taya ta ba inda za ta je, ya ja ma kansa ai. Dariya sa kuma sanyawa, ni kam na lafiya ina so sauran. In baki zo ba, Allah gobe sai na yi miki double wanda suka fi su azaba. Oh ni yaso. Wai eh haka bai san ina jin kunyar su mami ba ne ba. Na ambata raina. Dota ta shige je ki kwanta, dare yayi. Tashi ne nan nufa hanyar ɗaki na, ina jin Mama Indo na sanar min da inda zan je, na shige ciki da sauri. Kaya na canza zuwa na barci, na shige bargo. Bayan na shafe jikina da addu'a. Washe gari ina idar da sallah na fice zuwa side ɗin mami. Ina kallon ƙofar AA na ƙara sauri gudun kada ya fito. Sai na ban tsere ba domin ina isa ƙofar falon yana fitowa daga ciki. Jalabiya ce a jikinsa, alamun daga masjid yake. Ja bayi na cikin rashin gaskiya. Hannaye na biyu ya riƙe, a haka muka isa falon. Bai damu da ganin Salim cikin falon ba, ya shige da ni bedroom nasa ya cilla ni saman bed. Sai lokacin bakina ya buɗe. Don Allah Abdul ka yi haƙuri. Allah kunya ce ta hana ni zuwa jiya, amma da kai na kwana a cikin raina. Ƙarya dai haramce, ko da da wasa ne. Tura baki ne ba tare da na kare kaina ba, domin tabbas barci na shara hankali. Domin tabbas barci na shara hankali kwance. Ban ji ma na yi wani mafarki ba. Janye long hijab ɗin jikina ya miƙar da ni. So ke in ta baki wuya yayin Cisco Joel? A'a. To me yasa kike son ɓata min rai ta fannin? Sorry. Ban yi ba kuma ba zan yi ba. Ban da lafiya dai. Magani zan baki, don haka get ready. Rungume shi ne ina kukan ƙarya. Dariya ya sanya yana dukan asina. Allah ka bari, bana so. Suna burge ni ne. Ai sai ka cinye. O haka kika ce? A'a, ka yi haƙuri. Lips ɗina ya laluba, na kulle ido ina jan numfashi. Su ma ina son su da waɗannan. Yana magana cikin shafan cheek ɗina da ɗayan hannun. Shiru ne, su ma in cinye? Cikin raɗa ya furta. Ɓoye fuska ta ne a jikinsa. Joel sarkin kunya. Ga cikin miji wanda bai da ita, ko da ta cikin spawn. Ni da ka bar ni tafi gaida mami. Idan kin biya min buƙata ba. Da Salim a falon fa kake wannan maganar. Sai mi dan yana nan. Kamar bai dace ba. Ko? Yes. To bari mu ga abin da zai faru idan na kusance ki. Gan da gaske yake na janye ina haki. To ka zo mu je ɗaki na. Allah nan kunyar Salim nake ji. Har lokacin Salim na zaune a falo a kujerar dab da bedroom ɗin. Da ido na nuna masa AA. Da ido na nuna ma AA shi. Murmushi ya saki ya dube ni. Murmushi ya saki ya dube shi. Me kake yi a falo alhalin ga room ɗinka can empty? Something wanda bai shafe ka ba yallaɓai. Okay, Allah ya taimaka. Amin. Ya amsa cikin bina da kallo. Na watsa masa harara saboda ni har yanzu ban sake da shi ba. Haɗuwa dubu zami ba na yi masa magana. Sai idan shi ne ya so min shi ma ɗin kalma ɗaya zuwa biyu zan ɗaure fuska. Kallon da yake yawan yi min ne ya kuma janyo masa baƙin jini domin na karanci kallon tsaf na rashin kunya ne. Shi sa a kullum na yi sallah suna nemi tsari da sharrin mutane masu irin halin Salim. Muna fita na mararece fuska ina matsa tafin hannunsa. Na ma fasa, mu je ki gaida mami sai ki raka ni wani wuri yanzu. Ina ne? Za ki gani idan mun isa. Okay, amma ina jin yunwa kuma ɗumamen tuwo na zan ci. Tafi ki gaida mami ki zo ki shirya a nutse. Na baki 2 hours. Godiya nake. Kallo na yi domin ban taɓa furta musu kalmar ba. Na ɓata kusan 3 hours kafin in yi wa Hajji sallama. Ina shirin zuwa yi wa mami ya shigo falo. Tare muka isa amma mun samu sun koma bacci. Amma mun samu sun koma bacci. Na so shiga side ɗin Mama Halima ya tsare gira tare da janyo hannuna. Sai da muka hau saman titi na dube shi kaɗan. Ya ku ƙare da su Baba Isa. Tsaki ya ja, idan mun dama yi maganar. Wai na zamu? Wurin Nisha, daga nan kai ki wurin Mom Turis. In za mu dawo mu biya gidan su Abdulra'uf ki gaida inna. Juya kai ne ina kallon yadda ababen hawa ke zirga-zirga. Tallafin min ƙeyaye. Na juyo, ban san wannan ɗabi'ar ta tura baki. Tare da gardama. Ga ɗan iska na magana ko? Na shiga uku. Ni kan ba haka nake nufi ba. To what means ba komai. Ya tabbata dai kin zage ni. Inna lillahi. Dan Allah Abdul ka daina faɗa haka. Ta ya zan daina alhalin ga abu nan a fili kin madani ɗan iska mara aikin yi. Yadda yake magana fuska a haɗe sai karya min zuciya. Na tura kai tsakanin lap ɗina ina tsiyayen hawaye. Me yasa ba son ina kusantar ki? Ɗagowa ni ina goge fuskata. Au, wai kuka kike yi? Har na wulla masa na tsuke baki da turawa na nufin yi sai na samu kaina da tsukewa. Hannun ya miƙo ya ja lips ɗin ƙasa na buge hannun. Mai ƙaramin baki kamar can. Gashi kin ƙi yadda na buɗe miki da kyau ko wurin fita kan baby ki samu sauƙi. Limshe ido ne domin zancen sa ya girma ganina. Na tabbata ko yanzu idan na zo shiga sai mun yi drama. Domin hutun kwanakin nan da kika samu abin ya kuma zama tight. Ni kam ka ƙyale ni dan Allah. Zancen cin kallon da na watsa masa ya sa shi kulle baki da free hand nasa yana dariya. Abdulahad ba shi da kunya ko?
Tura baki ne ina motsa yatsun hannuna. Duk muskilanci na na tabbata ke kakata ce. Ni ba muskila bace ba. Yawan surutu ne ba na so. Amma na kai hakan ya zama maka muhimmin aiki. To na yi shiru kada in ji bugu. Murmushi ne ya kubce mini jin abin da ya ce. Hannu ya sauke saman lap ɗina, ina jin ya saita farcensa zai mintsine ni. Na kama hannun na riƙe da kyau. Wai me yasa kake yin haka ne, Abdul? Akan titi fa muke. Da Allah ka daina yi min wasa da rayuwa, tunda ba wani extra muke da shi a ajiye ba. Ba kya son in mutu na barki ko? Please ka bani direba, please ka bani driving ɗin, tunda kana da wasu rayukan ajiye. To sake ni, ki wani riƙe ni sha'awa na taso min, ko ba maganin sa zaki min ba. Oh ni Batul, kin gama da ɗan iskar miji ko? Abdul Ahad, bana son wannan fassara da kake yi min. Na bari. Shiru motar yayi ba motsin komai sai na AC. Baki amsa min tambaya na ba. Ta me? Me yasa baki son ina kusantar ki? Jiya kai ne gefe domin tambayin nasa zalla neman magana ne. Shikenan, zan ƙaro mata uku. Ai kafin girki ya zagayo kan kin samu hutu da kike muradi. Ka ƙaro shi da zai fi. Oh, hakan za a yi? Sai ya zama na yi ƙwarƙwara guda uku kenan ko? Dan takaici ko wannan alamun na zancen nasa ban yi ba. Na baki zaɓin matan, sai ni kuma in koma Koriya na nemo bayi na ‘yanta su su zame min sadaka. Ko kuma sa gida ba? Dariya ya ƙirƙire da shi yana dukan sitiyarin. Waƙa ya soma cikin Fulatanci. Wai wata na kishin mijinta amma bata sani ba. Zatonsa ba na jin yaren shi yasa ya ta maimaitawa kamar ya samu karatu. Jin na ƙi kula shi sai ya miƙa hannunsa ba tare da na lura ba. Ya soka yatsansa a waist ɗina. Zabura ne tare da ƙwalla ihu. Dariya ya saka na gano shi ne ya tsikare ni. Sorry Joel, ban san cewa idan na tsikare ki ba za ki zabura ba. Saboda na san ke ɗin maza da lamarin su ba sa gaban ki. Allah Abdul, idan baka ƙyale ni ba zan haɗa ka da mami ta yi mana iyaka. Na yi shiru ai. Cikin shagwaɓa yayi maganar. Baki na buɗe ina kallon sa, shi kamar hankalinsa na kan titi. Ba zan sake magana ba har nisan da zamu. Neman magana ba zai baka ba na sani. Shiru ya hadda wani kaɗa kunne. Sai hakan ya bani dariya na murmusa. Kamar gaske mun ɗauki mintoci 2 bai yi magana ba. Hakan yi min daɗi saboda neman maganarsa ya gama isata. Wallahi kin ji na rantse. Yau kika maimaita abin da kika yi min jiya. Ba jikin mami kike kwance ba. Ko cikin ta kika koma sai na ɗauko ki. Tunda na fahimci baki da imani sam. Na san dama ba za ka iya ba. Mu je hotel ne a goge raini. Abdulahad, Allah za ka sani. Wayyo Joel, wannan kiran suna ai sai ki sa in mace lokaci na bai yi ba. Ido na ware ina kallon bakinsa because the way the talking kamar ba daga cikinsa ke fita ba. Dama kake dama haka kake? No, ke ce kika lalata wa mami ne. Ni? Yes. Ni kam sharri kake yi min don ban san yadda ake irin wannan zantuka ba. Saboda ban da ƙawa sai Fauza. Ita ma layin mu ɗaya ba ta zantukan rashin kunya balle in koya. To in dai silarki na koma haka. Wai kamar yaya? Ban san gardin mace. Ban san gardin mace ba sai da na haɗu da ke. Gashi na kin mai da ni motsatse. Ka mai da kanka dai ba ruwan Batul. An jima za ki bayani da kyau diyar mami. Hmm. Hmm again? Ni kan ka dinna fassara ni don Allah. Kawai ina ambatar in ne domin lamarin ya fi ƙarfi na bana da abin cewa. Oh, I understand. Ya furta yana shafo fuskata. Taɓe baki ne na jingina da seat tare da kulle idanuwa na tamkar mai bacci. Shi ma bai sake magana ba har muka iso cikin asibitin. A waya ya kira ta, ta iso tare da zurin ƙawaye. Tun daga nisa nake hango bakin tana motsi. Na juya muka haɗa ido da shi ya watso min harara. Murmushi ne ya kubce mini don ban ga laifin da na yi ba ake harara ta. Yau ni kam na ga ta kaina. Surutu sai ya sanya min ciwon kai. Waye masoracin? Ficewa na yin ƙura zan yi riƙo rigata ta baya. Kan dole na waiwayo. Abdul, it is my help ne. Sake ni. If not, na haɗa ka da Allah ka sake ni kada yaran can su iso ba girman mu ba ne ba. Dan Allah kika ambata zan ƙyale ki? Dan Allah da kika ambata zan ƙyale ki. Godiya nake. Ki riƙe kayanki zuwa tsakiyar dare zai yi miki amfani. Ficewa ne ba tare da na kula zancen shi ba, domin lamarin AA yau yayi kama da wanda ya sha wani abu. Abokanan karatun Nisha masu kirki sun tarbe ni cikin ban girma, haka sun gaida AA har yana tsokanar su da alamu sun saba da juna, gani yadda suka sake da shi. Kuɗi mai yawa ya fiddo ya ba su suka yi ta godiya. Hostel muka nufa da Nisha, su kuma suka koma wurin karatu. Na ci ki bar wani girki domin a ƙoshe nake. To ki ji snack da kuma drink ɗin mana. Ban son in yi amai ne yanzu, domin kin san yanzu ba kowane abu nake sanyawa cikina ba, musamman drinks. To wani kala zan nemo miki? No, ki bar shi kawai, na gode da karramawa. Ka ji anti, wai karrama sai ka ci wacce aka ajiye ma wani abu daban. Murmushi ta yi. Murmushi ne ina duba test ɗin AA.
Kin ga yayanki na magana, in fito mu tafi? Kai haba, ko hira fa ba mu yi ba. Za mu je wurare da yawa ne shi yasa. Ok, ni ma zan shiga anjima da yamma. Allah ya baki iko. Amin. Muna tafi sai labarin abokanan karatunta take yi min. Na dube ta tare da dafa kafaɗarta. Wai Nisha, bakin ki baya miki ciwo da wannan yawan maganar? A'a kam, ko ɗaya ban ji komai ba sai ma nishaɗi. Tab, ni kam sauraron magana ma ciwon kai yake sanya min, balle a ce ni ke yin sa. Dariya ta sanya. Haka mamin ke cewa tare da yi min tambayar ban gajiya. Haka mamin ke cewa tare da yi min tambayar wai bana gajiya da magana? Ai dole kam a tambaye ki. Wani labarai haka tamkar wacce ta haɗiyi parrot? Dariya ta kuma sanyawa tare da kama hannuna tana kallon mota da AA ke ciki. Kamar mai jin tsoron wani ya jiyo ta, ta ce, "Jiya Dr. Na'im ya zo kuma ya yi 100%. Wallahi sai na ji ashe ma ba son yayi Iman nake yi ba, tunda ban taɓa kasa bacci da mun tunaninsa ba." Au, da zuwan nasa ne har kika afka ta Au, daga zuwan nasa ne har kika afka tarko haka? Ai tun zuwan ku da kwana 2 muka so mu gaisawa ta waya da chat, har video call muna yi. Duk ma ban san labarin ba sai yau. Sorry aunty, na bari ne sai mun ga juna. To Allah ya bar ƙauna. Amin. An jima tare da shi za mu shigo, har babban gida za mu je ya gaida su. Hakan ya dace kam. Aunty, ki daina sanya heel shoes. Aunty, ki daina sanya heel shoes saboda babban hatsari ne gare ki. Ta yi magana cikin duban takalmin kafata. Zan bari. Allah ya sa ya kai zuci. Janye hannuna ne tare da kai mata doka ta gwabce muka sanya dariya. Sai da muka bar wurin sannan ta nufi inda ƙawayenta suke ɗauke da manyan ledoji wanda ban san da su ba sai da yayye ya umarce ta ɗauko a back seat. Wannan karan tafiyar tamu ta kwarami muka yi don mai neman maganan ma ya kame bakinsa. Sannan ni kuma tunda na shiga na lafiya cikin seat na lamshe idanuwa tamkar mai jin bacci. Tsayawar motar da na je sa na kalle shi. Harara ya cilla mini, na murmusa kaɗan ina sosa hanci na. Mara gaskiya dai ko me yayi sai an gane shi. Mene na rashin gaskiya? Ask yourself. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin da nake cewa assalamu alaikum.